Misalin ƙarfe 11 da dare, Zuhura da Honey J suna hira, wayar Zuhura ta yi ƙara, ta ɗauka. Sai ta ji muryar namiji, ya ce, "Da Allah Jafar na gida?" Ta ce, "Eh, yana nan." Ta miƙa mishi wayar. Karɓa suka gaisa. Mutum ya ce, "Baka gane ni ba ne? Ni ne mutumin nan da ka ɗauka a mashin da daɗewa. Don ba za ka damu ba, gobe misalin 11 ka zo gidana, ina neman ka." Jafar ya ce, "To Alhaji, Allah ya kai mu." Ya kashe wayar, ya maido mata. Jafar mutum ne mai yawan ibada, musamman a 'yan kwanakin nan da zai raba dare yana kai kukan shi wajen Allah. Da safe ya fita ya ɗan zaga cikin gari, ya dawo ya wanka. Shigar ƙananan kaya yi, Zuhura da kanta take wanke mishi mashin, ya shirya ya fita. Fita shi babu daɗewa, ya din ya shigo gidan. Suka gaisa a mutunce, ta ce, "Baban Zuhura, ina Zuhuriya ka bata?" Ya ce, "Daga ofis nake, na ce bari na zo tun da free nake, na zo na ji kiran me kike mu." Ta ce, "Ya ɗin, ina son na sai mota." Sai zar ido waje ce, "Mota, Zuhura? A gaskiya ba za ki saya ba." To ta ce, "Kaga kullum idan zan fita kuɗin mota yana damuna, tunda dai ina da kuɗin ai gwanda na saya." Ya ce, "Eh, kina da gaskiya, amma mijinki ba shi da ita, ke ma ba za ki saya ba, tunda kin ga yan uwan shi ba son ki suke ba. Akwai lokaci. Ni da so nake wannan gidan a yi mishi kuɗi, mu ji nawa ya kama sai ki riƙe." Ta ce, "Eh, to kai ma ka kawo shawara." Sun jima suna hira, sannan ya dubi agogon da ke ɗaure a hannun shi, ya ga lokaci ya ja, don haka ya mata sallama ya tafi. Jafar ya je gidan Alhaji Ayuba, sun gaisa, ya ce, "Na ɗan yi jinya ne, ina ƙasar waje, shi yasa ban neme ka ba. Kai kuma na manta, ina so ka kawo min takardunka, idan son samu ne daga yau zuwa gobe ka kawo mu." Jafar ya ce to, ya mishi godiya sosai, sannan ya ɗau hanyar gida. Yana zuwa ya faɗa wa Zuhura, suka yi ta murna ita da shi. Washe gari da azumi ya tashi a bakin shi, don Allah ya taimaka, ya je ya kai wa Alhaji Ayuba takardun, ya amsa. Kwanaki 7 a tsakani aka yi mishi interview, cikin ikon Allah aka ɗauke shi aiki a wani babban kamfani. Sun ba shi gida da motar hawa, ya soma aiki da kamfanin. Habba, Zuhura ta yi farin ciki mara misaltuwa. Ran da ya fara ɗauka albashin shi, ya ɗauki yara suka shiga sto, ya ce kowa ya zaɓi abin da yake so. Kai su Oasis, kai ya ringa kashe musu kuɗi saboda albashin shi mai tsoka ne. Kayan abinci da ya jibge kuwa abin ba a magana, domin ya ce abinci ya wahalshe shi a rayuwa, shi kam zai huce haushin da suka bashi. Ya cika mota da dangin kayan abinci ya kai gidan Suleiman. Da ma Zuhura ta ce kada ya faɗa cewar ya soma aiki sai sun ga abun ya samu. Suleiman fa ya ruɗe iya ruɗewa da ganin irin shigar da Jafar ya yi. Jafar mutum ne ɗan gayu, babu ce ta sa baya yin yadda yake so, amma a yanzu ya sake. Cikin watanni 3 Jafar ya yi jawur da shi kamar tsada, har ya yi ƙiba. Suleiman ya dubi kayan, ya ce, "Duna wani?" Ya ce, "Dan gobe zan wuce Garko." Ce, "To na gode, Allah ya riƙa, ya ƙara buɗe. Kai kuwa wa ya samar maka aiki? Don na yi mamaki sosai." Jafar ya ce, "Wani ne." Washe gari shi da iyalan shi suka isa garin Garko, sun je da kayayyaki, ya musu alheri, sun ji daɗi, sun yi godiya, an sa albarka. Haka Jafar sai da ya je gidan Baffa ya sanar mishi ya samu aiki, ya kai mishi turaruka da shadda da takalma, ya yi godiya, ya mishi addu'ar Allah ya riƙa mishi. Ya ce, "Sai ka mai da hankali ka yi muhalli ko?" Jafar ya ce, "A ai sun bani." Ya ce, "A duk da haka." Ya amsa da to. Sun koma gidan da aka bawa Jafar, gida ne mai girma da kyau, ko ina tiles ne. Gidan dai irin wanda daga Zuhura har Jafar ba su taɓa kawowa a zuciyarsu za su zauna a cikinsa ba. Ranar da Jafar ya fara hawa motar kan shi, ranar ya yi kuka sosai, don ya tuna da Safiyan. Kullum muradin Safiyan da addu'a shi, Allah ya bawa abban shi aiki ya ringa shiga ofis ya hau mota mai kyau. Yau ga gida da mota mai kyau, amma babu Safiyan.
Sai ya sanya kuka, ya sa hoton yaron a gaba. Ya sani Allah ya jarabce shi da abubuwa da yawa a rayuwa, amma babu jarabar da tafi mutuwar Sufyan, saboda yana son yaron a rayuwar shi fiye da komai. Ya san da yaron ya girma Allah ne kaɗai ya san abin da zai zama, saboda duk halayyar shi da ɗabi'un shi na manyan mutane ne, haka tunanin shi da hangen nesan shi na manya ne. Tun ran da ya aike shi gurin Suleiman da wasiƙa ya kai mishi, sai ya tsaya cage ce, Safayan ba za ka karɓa ka kai mishin ba? Ya ce, Abba, ba na son na faɗa maka, idan dai ka aike ni gurin baban su Nafisa sai na yi ta sallama a gidan a rasa wanda zai amsa min, har sai na gaji na juyo, sannan za a ce na shigo menene. Don Allah Abba, kada ka ƙara aike na gidan, an yi min wulaƙanci, ba sa so na, ni ma ba na son su. Kaga idan na ga baban su Nafisa sai wani abu ya tsaya min a nan. Ya nuna wuyan shi, ya ce, Allah abana, ba na son su sam a rayuwata, na tsane shi, duk da ƙaninka ne, mugu ne, baya son ku kai da ummina, ni ma ba na son shi, so nake na girma na zama ƙato kamar ka, sai na rama muku da abun da yake muku. Wallahi abana, sai na yi mishi jaraba fiye da irin wacce yake wa ummina, jarababbe ne. Ce, kai Safan, baka da hankali, ƙanina ne fa, ina son shi ba. Ya ce, ai shi baya son ka, ni ma kuma ba na son shi, ka daina aike na gurin shi, ba mutumin kirki ba ne. Ya daki bakin Sufiyan har sai da ya fashe. Jafar ya tuna kamar yanzu yake bugun bakin shi, sai ji tausayin kanshi, yana ji ya yi rashin ɗa mai son iyaye, mai daraja su tun kurciya. To wannan da ya girma lalle zai zama yaro na gari. Allah ya ji kanshi. Tun da Sufiyan ya rasu, duk jama'a sai Jafar ya kai mishi ziyara a kabarin shi. Akwai ran da ya ɗauki Zuhura a bayan mashin ɗin shi ya kai ta. Ai tana zuwa ta sulale ta yi ƙasa tana faɗin, yanzu Sufiyan ɗina ne a cikin nan a kwance, shi aka zo aka binne min a nan. Ko da mayar da ita gida ta kwana 2 tana kuka, shi yasa sam bai ƙara zuwa da ita ba. Jafar dai idan ya tuna Sufiyan yana damuwa sosai, sai Zuhura ta yi ta rarrashin shi, don a yanzu ita ta dake shi ne dai ya kasa dakewa. To a yanzu rayuwa ta yadda ake so, Zuhura da Honije sun yi tsab da su. Ta shiga dangi, ta yi warkajen minta domin ta samu kuɗi, kuma ya amince mata da ta ringa zuwa Dubai. Yadin shi ya juya mata kuɗi suka haɗa ita da Basira, yayin da Hajiya Ladi ta nuna musu hanya. Da farko Baffa bai amince ba, amma daga baya ya amince saboda idan ta fita, idan ta daɗe sati, wani lokaci kwana 3 za ta yi ta dawo. A yanzu yaranta makaranta mai tsada suke yi, kamar yadda kullum take mafarkin samu. A yanzu ta sayi mota mai kyau wacce tare suka saya ita da Honije, iri ɗaya suke hawa. Ya sayi fili a Rijiyar Zaki yana ginin gidan shi. A yanzu ƙanin mijinta ba ko kunya ya dawo jikin Jafar, shi kuma duk wata kamar yadda yake ajiye abinci a cikin gidan shi, haka zai ajiye a gidan Suleiman. Da lokacin zuwa haji ya yi, shi an biya mishi gurin aiki, ya biya wa Suleiman da Zuhura suka ɗunguma suka tafi gaba ɗayansu ukun. Shekaru 2 da samun aikin Jafar, Allah ya sare mishi komai da ya faru ya shige, don motocinsa na shiga ma sun kai uku. Gidan shi ya kusan kammaluwa, ‘yan uwa suna yawan zuwa gidan shi, haka komai na Jafar Suleiman ya san da zaman shi. Takan Zuhura babu ruwanta da sabgar ƙanin mijinta, ta riga ta rufe babin shi kwata-kwata a rayuwarta, don ta san ba masoyinta ba ne. Aikin Jafar ya koma Legas. Ya so ya haɗa iyalan shi a can Legas ɗin, sai dai ita Zuhura ta ce ya yi haƙuri ya batta a nan saboda yanayi na kasuwancinta. Ya ce ba zai yiwu ba. Ya ce ha ba wani, to ƙarshen mako sai na zo maka ko? Ya aminta da hakan ba don ya so ba, sai dai shi yana daraja Zuhura, ba kuma ya son ɓacin ranta, saboda Zuhura mace ce wacce ta so shi, ta ƙaunace shi, ya san idan ya ci amana ta bai kyauta ba, shi yasa baya son damuwarta. Suleiman a yanzu ya manne wa Jafar, baya son ya ga wani ya raɓi Jafar sai shi. Duk abin da Jafar yake da shi komai Suleiman ya san da shi. Kai a yanzu Jafar bai isa ya aiwatar wa kanshi komai ba sai abin da Suleiman ya ce. Wannan yana matuƙar damun Zuhura, domin Jafar ya samu ɗaukaka cikin ƙanƙanin lokaci saboda ya aje kuɗi masu tarin yawa. A yanzu ƙafafun shi babu inda ba sa zuwa ƙasashen duniya, saboda wani lokaci yana tafiya da Zuhura, wani lokaci kuma shi zai fita. A duk fitar da zai yi, idan ya je ƙasar da za shi, idan ya ga irin kayan da Zuhura ke sayarwa, to zai so ya auno mata su. Har yanzu ƙaunarsu da son juna ta haɗe ta sake gaurayewa, don ko 'yan uwan Zuhura sun sallama wa Jafar. Haka shi kanshi Baffa yana mamakin ƙaunarsu. Da safe Zuhura ta fito daga ɗakin baccinsu ta nufo falo. Sai maganar Suleiman ta daki kwannenta, yana faɗin, "Jafar, gaskiya nake faɗa maka, ka ga mu biyu iyayenmu suka haifa rak, daga ni sai kai. Ya kamata a ce mu ɗin mun haɗa gayya. Abin nake so shine yadda kake da arziki a yanzu san baka dace da mace ɗaya ba, ko gidan nan bai dace da mace ɗaya ba, bari wanda kake ginawa. Ya kamata ka nemi aure ko cikin dangi, domin ga 'yan boko muna da su kuma kyawawa." Ta ji wani ji ya ce, "Abin da ke so da kai ka fahimta shine ni ba ni da ra'ayin mata da yawa, mace ɗaya ta ishe ni rayuwa. Sannan ina son Zuhura da yawa, idan na haɗa ta da wata ba zan yi adalci ba. Kawai ka bar magana auren, tun san da ka soma na faɗa maka ba zan iya adalci ba. Amma tun da yawa kake nema mana, kai yanzu kana da bakwai, ni ina da huɗu, ai sun ishe mu gayya, musamman ni da nake da mata da yawa." Ya ce, "Kai ko sha'awar a haifa maka ‘ya'ya maza ba za ka yi ba? Ita Zuhura uwar ‘ya'ya maza ce?" Jafar ya dakatar da shi ta hanyar cewa, "Ni da mace da namiji duk ɗaya na ɗauka, ni dai mai albarka. Banda abin ka Sule, ai na haifi namiji, ko ban sake ba na san na haifa. Zan kuma yi mishi addu'ar Allah ya sada mu da shi a aljanna Firdaus." Ya ce, "Amin, amma tun da kai auren kake so ka nema mana, ai sai ka yi." Ya ce, "Ai ni dama ina nema." Ya ce, "To ni kan Zuhura ta ishe ni." Ya ce, "Kai Jafar, Zuhura nan taka ta sha gabanka." Sai Zuhura ta yi saurin komawa ciki ta zauna ta ce, "O ni ya zan yi da ƙanin mijina, yana damuna, na rasa me na tare mishi. Na san da Suleiman ke gaba da Jafar ƙarshe da tuni ya fidda ni a gidan nan. Wai shin ya zan yi da ƙanin mijina?" Ta jima tana tunani, ta rasa mafita, don haka ta miƙe ta shiga wanka, ta fito ta shirya. Har zuwa lokacin Jafar da Suleiman suna hira, ta nannaɗe jikinta da lafaya, sai ta fito falo. Wani mayataccen kallo ya ringa watsa mata. Sai ce, "Baby na, ina son ki so mara misaltuwa, domin soyayya ki a gare ni soyayya ce wacce bakina ba zai iya faɗarta ba. Ƙaunarki a raina ta dawama, don sunanki ba zai taɓa goguwa a bakina da zuciyata ba. Duk abin da kike so, matuƙar ina da ikon da zan iya mallaka miki shi, baby na, zan iya baki. Ki sani raina fansa ne a gare ki. Wallahi raina zan iya ba da shi fansan naki, don soyayya ki aba ce mai girma a gurina." Zuhura ta yi shiru tana maimaita kalamomin Hajije. Ta so a ce a gaban baffanta Jafar ke waɗannan furuci, tunda shi har yanzu bai yarda da soyayyar da yake mata ba. Ta sani bata taɓa san abu kamar Honije ba. Ta tsuguna a gaban shi ta tsura mashi ido, ta ringa tausayin zuciyarta wacce tun da ta sanya ido akan Honije bata taɓa hutawa ba, kullun son shi sake samun mafaka yake a zuciyarta. Ta ce, "Honije, na tambaye ka, ko me yasa nake son ka?" Ta tambaye shi idan ta ƙura kan shi. Ya ringa dariya ya ce, "Cewa zaki me yasa muke son juna? A'a, ni ce nake son ka." Ce, "Wallahi na fi son ki." To a yanzu Zuhura har China take zuwa, domin Hajiya Madina ce idanunta a can, arziki ya fi na daɗin. A yanzu manyan kantuna ne da ita a cikin kwari yaranta ke zama. Ginin wani je ya kammalu, gini aka yi kai kace ba za a mutu ba. Babu yadda za ka amince ɗan acaɓan nan ne za su zauna cikin gidan da iyalan shi ba. Kun san abin na sarki Allah ne. Yadda aka ƙayata gidan da yadda aka tsara abin sai wanda ya gani. Komai na gidan daga waje aka shigo da shi, tun daga cokali zuwa komai. Tsarin labulaye.
Ta ma kawai ka san Zuhura kwalisa ta dawo. Ɗakin yara kuwa an gyara shi, ga wani hoton Safiyan cikin falon tamkar ka kira shi ya amsa. Haka ɗakin yara ga ƙaton hoton Safiyan. Ranar Laraba aka shirya tarewa, an yi saukar Alkur'ani mai girma da addu'o'i, gida ko ya cika da al'umma don walima aka yi. Muhammad Ali shi ya zama jagora wajen gabatar da lakca. Idan ka ga yadda Suleiman yake kan kujera, cewa za ka yafi masu gidan murna, don sam ya kasa zama waje ɗaya. An ci an sha, Basira zaune ta ce, ta wani je duka wajen Suleiman ta ƙare, don yanzu na ga shi yake nema ya zama bawanku. Kuɗi babu abin da ba a saye da su. Rayuwa kenan yanzu tsakaninta da Salma matar Suleiman ta ciki na ciki, sai hasada ga mugun kyashi da ya shiga tsakaninsu, don duk kayan da Suleiman zai zo ya ga Zuhura da shi sai ce a kawo wa Salma irin shi. To idan an kawo, ai sa kayan ba ɗaya ba ne, don Salma irin matan nan ne waɗanda ba sa ɗaukar kwalliya. Idan ka ganta tamkar hajiyar ƙauye, san ba ta yin kyau ko kwalliya ta yi. Karfa ku ce wai Salma ko kyau ne ba ta da shi, a'a san ba haka ba ne, ɗaukar kwalliyan ne ba ta yi sam, saboda irin matan nan ne waɗanda da an yi wanka sai a sanya kaya. Wani je arziki ya kan kama, saboda a yanzu yana da hannun jari a manyan kamfanoni na ƙasar nan. Idan ka gan shi kamar wani balarabe don kyau. Ya ɗan yi ƙiba amma ba mai yawa ba, irin ta hutun nan. Daga shi har Zuhura sun murje sun yi kyau. Yasu Nasima shekara 9 ta yi girma, tana firamare aji 5. Ramlat da Zainaba duk suna makaranta a Turkish, suna samun ilimi mai kyau. Sai Futaha da ke hanan. Tuni Nasima ta yi nisa a karatun Alkur'ani mai girma, saboda yanzu haka tana da hadda izifi 30 cif. Idan dai Jafar na ƙasar nan, to kuwa da sassafe Suleiman na gidansu, saboda tuni Suleiman ya tare a tsohon gidan da su Zuhura suka tashi, kuma wancan sai ya sanya 'yan haya. Ko da wasa bai taɓa tuntuɓar Jafar da maganar gadon su, kullum yana makale da Jafar ya san me yake da shi, tunda shi uban 'ya'ya mata ne. Tuni Jafar ya ɗauki nauyin karatun babban ɗan shi namiji zuwa London karatu. Ita kuwa mai bi mishi Nusaiba tana Egypt tana karatu. Sam Jafar duk wani muradin shi yana kan ɗan uwan shi da 'ya'yansa. Baya ko tuna baya abubuwan da Suleiman ɗin ya masa lokacin da yana da wadata. Tun abin bai damun Zuhura har ya soma damunta. Ranar tana zaune Suleiman ɗin ya shigo falon ya zauna. Ya gaisa da ɗan uwan shi, ita ko ya dube ta watsar. Sai ta ɗauke kai tamkar bata gani ba, ta mai da hankalinta kan zoben hannunta tana wasa da shi. Ta san ya zo ne akan ya daki hancin ɗan uwan kamar yadda ya saba da. Ƙanin mijinta ya zamar mata masifa, ya matsi mijinta, tunda a yanzu ta kula Jafar sai abin da Suleiman ya ce mishi. Shi yasa ta ki tashi. Da kuwa da ya zo za ta yi gaba, amma yanzu sai ta ki tashi daga gurin. Shigowar Hajiya Ladi ya sa dole ta bar mishi falon. Sun shiga cikin ɗakinta suna tattaunawa game da auren da Hajiya Ladi za ta yi. Sun jima suna hira sannan ta raka ta. Har ta shiga motar ta, a gurin ta tafi sai ta bugi danjan motar Suleiman ta fashe. Ta fito. Zura ta ce, haba Hajiya Ladi, je ki abinki babu matsala. Ta tafi sai ga Suleiman ya fito. Ta ɗaga kawai ta dube shi. Ta ce, ka yi haƙuri, ƙawata ce a gurin ta fita ta fasa maka danja, ka yi haƙuri. Sai dube ta ran shi a ɓace. Ya ce, to tabbatacciya, ai ke fa yanzu idanunki sun buɗe. Eh, kin zama 'yar iska. Hannu biyu ta ɗaga mishi ta ce, wai kai wani irin ɗan akuya ne, eh, ka manta nan gidan mijina ne? Eh, dariyar rashin hankali ya ce, kin manta ni ɗin ƙanin mijinki ne, kuma wanda mijinki yake so fiye da kowa, kuma wanda ya fi kowa kusanci da mijinki, shin kin manta ke ɗin uwar 'ya'ya mata ce? Ki kiyaye ni, 'yar iska, ko kina zaton ban san silar yin arzikin naki ba? Eh, kuɗin naki kuɗin mata masu neman mata ne, ko kina tsammanin ba mu san kina yi ba ne? Irin wannan tara matan da kike yi, shi ma mijinki don shashasha ne. Bari ki ji, ni ɗin nan sai na yi miki sanadin fitaki a gidan nan. Tunda Da na ga ki maiya ce, banza ce ki, domin ni ɗin nan ko kin ki ko kin so ni ne maɗaurin ‘'ya'yanki mata. Saboda haka ki kiyaye ni, domin na sha faɗa miki ba na son ki, ba na son mai son ki, ba na ƙauna abin da kika yi ba. Ya juya a fusace zai wuce. Zuhura ta zo iya wuya da miyagun maganganun shi da shirin da ya mata. Tabbas ta yarda Suleiman maƙiyinta. To me ya zafi? Ai bata san lokacin da ta ci kuma wuyan shi ba, saboda zuciya ta zo mata wuya. Ta yarfa mishi mari a kuncin shi dama da hagu. Ta zare mishi idanu tamkar tana magana da ƙaramin yaro. Ta ce, ka kiyaye ni, ba na son iskancin banza, yanzu ba da ba ne, wallahi sai na batar da mutum, sha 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 ɗan akuya. Kai ki dahumi. Ke ni kika mara? An mare ka dabba kawai. To kin mari mai dogon gemu. Ai kafin ya farga ta ƙara mishi wani. Daidai lokacin Jafar ya ƙaraso gurin. Kai baby na, me ya haka? Ta ce, tambayi ƙaninka. Shi kuma ya kekkeɓe baki, dama gashi mutum ne makoki, hawaye kamar mace. Ya dubi Jafar yana share hawaye ya ce, ka yi haƙuri sarki mai Zuhura. Eh, Zuhura ta ishe ka rayuwa, insha Allahu na daina zuwa gidan nan kamar yadda kika nema. Sai dai ina mai tabbatar miki sai na rama marina. Eh, ba shi kika ɗauka. Kai kuma ka je, mace ta fi ɗan uwa, ba zan ƙara raɓarka ba kamar yadda matarka ta nema. Ya juya yana huci irin na masu zuciyar nan. Jafar ya fusata, kai tun da Zuhura take za ta iya cewa yau ce ranar da ta ga ya fusata ƙwarai da gaske. Ya ce, Zuhura, kin san matsayin Suleiman a gurina kuwa? Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Don dai baki san daɗin ɗan uwan da kuka fito ciki ɗaya bane. Ni ba zan zauna da macen da za ta raba ni da Suleiman ba. Ke baki isa ki hana ɗan uwana shigowa gidan nan ba. Ko cikin ƴan uwanki na hana wani zuwa inda kike? Eh, duk yawan ƴan gidanku sai ni ɗan uwan nawa guda ɗaya? Shi kan Suleiman ya shige motar shi, zuciyarsa fal farin cikin ya haɗa mata togo. Suleiman, Suleiman, Jafar ya kira shi. Yana ɗaga motar shi ya sake kyakkyaɓe baki yana kuka, wai shi dai ya rasa abin da Zuhura ta taka, ai abin da ya shige ya riga ya shige. Ya ce, ai kai ɗan uwana ne, ma ringa saduwa a waje ana gaisawa. Ya ja motar shi ya fice abin shi. Zuhura ta yi sororo tana duban Jafar. Dama ya iya faɗa. Shin me yasa da idan Suleiman ya dake ta baya nuna fushinsa haka? Ya san irin cin mutuncin da Suleiman ya yi mata kuwa? Anya za ta zafe wa Suleiman? Wallahi duk duniya ba ni da maƙiyin da ya wuce ƙanin mijina. Sam baya sona, ni ma bana son shi, baya ƙaunata, ni ma haka bana ƙaunar shi. Bai son ‘ya'yana, ni ma bana son ‘ya'yan shi. Na tsane shi, tsanar da bana fata na yi wa wani ita a duniya. Ni kan Allah shiga tsakanina da mugu, azzalumi irin ƙanin mijina. Da bi Jafar da kallo, ya juyo a zafafe. Ita a tunaninta ma ko make ta zai yi. Sai ta ga ya shige ta, ita ma ta bi bayan shi. A falo ta same shi yana safa da marwa, ita kuma sai ta jige shi ta nufi ɗakinta, zuciyarta cike da ƙunci. Wai yaushe ne ƙanin mijinta zai daina keta mata haddi ne? Dole ne duk abin da zai faru ya faru. To masu mu, a nan za mu kwana a cikin karanta wannan littafin Ƙanin Mijina wanda.